Da jihar Kano ta fara dawowa sabuwar jiha ko kuma sabuwa fil a ƙarƙashin jagorancin Abba Kabir Yusuf. Duk da yake dai ana zargin cewa Abba Kabir Yusuf ɗin ka iya wato rusa masarautar Kano da Abdullahi Umar Ganduje ya rushe ko kuma ya raba ta zuwa gida huɗu. Sai dai a wannan shekara bayan gabatar da zaɓen shekarar 2023, tuni dai Abba Kabir Yusuf ɗin ya kunyata kuma ya ƙaryata masu wancan zargi, inda Abba Kabir Yusuf ɗin ke ci gaba da nuna sabuwar alaƙarsa tsakaninsa da sarkin na Kano, wanda ma kuwa baya-bayan nan auren zawarawa da aka gudanar, auren bikin gaba ɗaya a kacokan an yi shi ne a fadar mai martaba sarkin Kano, inda kuma aka aurar da zawarawa sama da 1,800 da su da angwayensu, samari da 'yan mata da kuma zaurawan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha tamu mai albarka. Yau kuma za mu yi sharhi ne da kuma duba kan lamura da kuma abubuwan da ke faruwa a jihar Kano, musamman ma za mu yi duba kan siyasar Kano da ake tabbata kala tsakanin Nasiru Yusuf Gawuna da kuma wato Abba Kabir Yusuf, zaɓaɓɓen gwamnan na jihar Kano, da kuma wato gwamnati ko kuma a ce kotu ta karɓewa kujera take ƙoƙarin maidawa Gawuna is coming. Sai dai kuma da dama daga cikin masu sharhi kan al'amuran yau da kullum na kallon wancan shari'a a matsayin bara gurbin shari'a, inda ita kanta gwamnatin ta jihar Kano ta ce kotun wato ta Tribunal Court da ta fara zama kan shari'ar Gawuna da Abban, wato za a iya cewa ta tafka babban kuskure da hamma Abban ke ganin wato za su ƙwato nasararsa a kotun appeal. Yanzu haka dai nan da kwana wato kaɗan ake sa ran za a fara zaman wancan shari'a ta kotun appeal da za a fara ta jihar Kaduna. Tuni dai a wannan shekarar kuma Abba Kabir Yusuf ke ci gaba da bawa wato masoya da kuma al'ummar Najeriya baki ɗaya mamaki, duba da yadda yake ci gaba da ayyukan raya karkara, birane da kuma sauran tallafi ga 'yan makaranta da ma ɗaliban na jihar Kano da ma kuma wato al'ummar jihar Kano marasa ƙarfi da ake ganin ana tallafa musu. Ko dai a wannan sati Abban bayan biyan kuɗin makarantu ga ɗalibai, Abban kuma ya gwangwaje al'ummar ta jihar Kano da tallafin kayan masarufi, musamman ma masu fama da rauni a daidai wannan lokaci da ake ciki na tsadar rayuwa. Ake ganin gwamnatin ta Abba ta yi abin a yaba da kuma ƙoƙartawa. Yanzu haka dai mutane da dama na ganin cewa tamkar zuwan na Abba Kabir Yusuf ka iya wato haɗe waccan masarauta ko kuma ma a rusa ta. Sai dai a yanzu haka Abban ya tabbatar ma duniya cewa ba shi da hannu ko kuma alaƙar raba wannan masarauta ko kuma rusa ta. Asali ma yana ƙara wato kyautata alaƙarsa tsakaninsa da Aminu Ado Bayero da kuma wato ci gaba da yin aiki da masarautun da dukan Ganduje ya naɗa. Duk da wasu na kallon Abba Kabir Yusuf ɗin tamkar mutumin da Ganduje ko kuma Kwankwaso ke controlling ɗinsa, har ma ake ganin cewa tamkar yana iya sawa ko kuma ba shi umarnin ya dawo da Sarki Sunusi. Wannan dai magana ba gaskiya ba ce. Abun Abba Kabir Yusuf Kano sabuwa fil kuma zai ci gaba da ayyukan alkhairi.